KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه؟ والدار الآخرة خير للذين يتقون، أفلا تعقلون؟ والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana wannan shekara, shekara ta 1447, wanda ya dace da miladiya 2026, kuma yau 1 ga watan Ramadan, wanda ya dace da 18 ga watan biyu miladiya, kamar da muka ambata, 2026. Mun sake haɗuwa a haɗuwa ta farko a wannan shekara, a wannan wata na Ramadan, kuma a matsayin yau darasi na farko. In ba a manta ba, in za ku iya tunawa, sai ku ga lokacin da muka rufe tafsirin bara, kamar dai wata 3 da suka wuce ne. Amma kuma ga waɗanda Allah ya ba tsawon rai kuma ya ba su lafiya, gashi shekara ta sake zagayowa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya nuna mana farkonsa, ya nuna mana ƙarshen wannan wata lafiya. Ubangiji ta'ala shi ba mu iko da damar yin abin da ya dace a cikin wannan watan, kuma Allah ta'ala shi karɓa, kuma Allah shi gafarta mana, kuma ya sanya mu daga cikin ‘yantattu daga wuta. Aikin alkhairi abin da ake so gare shi in an fara a ɗore, ba a fara a yi sakaci ga wannan aikin ba, saboda ba farkon ba ƙarshen. Yana yiwa gafararka da rahamarka ƙarshe take, yana yiwa farkon ana kallon hankalinka ne. Musamman abin da ya shafi yawaita ibadoji a cikin wannan wata na Ramadan. Ba wani lokaci wanda Ubangiji ta'ala yake bonanza, ake sadaukar da gidan aljanna kamar a irin wannan wata na Ramadan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ragima anfu rajulin, hancin mutumin nan ya durmuya ga ƙasa. Waye? Man adraka Ramadan, wanda ya riski watan Ramadan har ya ƙare, falan yughfar lahu, ba a gafarta masa ba.
Mi kake jira? Wani uzuri kake da shi? Wace lalura kake da shi wadda za ta hana ka karatun Alƙur'ani? Halarta inda ake karatun Alƙur'ani, sallar tarawihi, yin sadakoki iya bakin ƙarfinka, bakin gwargwado. Me yake hana ka wannan? Alhali waɗannan abubuwan su ne ake samun rahamar Allah a cikin wannan watan. Ɗaya daga cikin waɗannan duka da muka lissafa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi su, to Allah ta'ala ya lamunce masa gidan aljanna. Ya ce man sama ramadana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, a sahih Bukhari. Duk wanda ya azumci wata Ramadan yana mai imani da Allah kuma yayi dan neman lada, an gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Ya ce man qama ramadana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya yi tsayuwar Ramadan, sallar tarawihi, yana mai imani da Allah, yayi dan neman lada, an gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa man qama lailatal qadri imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya tsayu daren da ya dace da daren Lailatul Qadr ne, an gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Qur'anin da kake karantawa ga falala da daraja da sakamako, lada sama ga lada. To me zai sa ka yi sakaci? Abinda ake so ka riƙi Ramadan ɗin nan kamar dai shine Ramadan ɗinka na ƙarshe, ba za ka sake wani Ramadan a bayansa ba. In Allah ya sake kawo ka wani Ramadan ɗin kuma, sai ka jajirce a haka har ya kasance na ƙarshen ka da za ka yi, to ya kasance shine mafi daraja, mafi fici kuma mafi kyawu gare ka. Ubangiji ta'ala ya karɓi rayuwarka a kansa, sai ka je ranar tashi alkiyama ka ga irin sakamako wanda za ka samu a kai. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya datar da mu ga abin da yake shine daidai, kuma Ubangiji ta'ala shi gafarta mana, kuma ya kare mu daga talallaɓiya, kuma ya sanya mu daga cikin ‘yantattu waɗanda Ubangiji ta'ala zai ‘yanta daga wuta. Shekarar da ta gabata, karatunmu a cikin Suratul Baƙara ya tsaya a kusan aya ta 231, wanda in Allah ya yarda za mu tashi aya ta 232. In ba manta ba, ayoyin da aka karanta bara, musamman ƙarshe-ƙarshen Ramadan, duka waɗanda suka shafi hukunce-hukuncen aure da saki ne, in ba a manta ba. Har mun kawo gabar at-talaqu marratan, saki biyu ne, an yi ɗaya aka dawo da ita, aka sake yin ɗaya aka dawo da ita. To daga lokacin in an kuskura an yi na uku, to shikenan an rufe ƙofa. Ayar da muka tsaya a kanta shekarar ta gabata, Allah ta'ala da yake magana akan saki ya ce kar mu yadda mu riƙi ayoyin Allah a matsayin abin izgili, wato muna wasa da saki. Ana yin sa lokacin da aka ga dama, babu tsari, babu biyar shari'a. Allah ta'ala ya ce wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa. To shine dai har wa yau cikin maganar sakin, a wannan ayar da za mu tashi a kai, Ubangiji ta'ala ya ce wa idza tallaqatumun nisaa fa balagna ajalahunna.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ta'ala ya ce wa idza tallaqatumun nisaa, idan kuka saki mata, fa balaghna ajalahunna, sai suka ƙare iddarsu.
Watan suka isa iya ajalin da yake bakin nan idda su ta ƙare. In waɗanda ke yi da watanni ne, watannin sun ƙare. In waɗanda suke yi da jini ne, jinin ya ƙare. Waɗanda suka ɗauki tsarki ne, tsarki ya ƙare. Don haka yanzu dai an yi saki raja'i, saki ɗaya ne ko saki biyu aka saki mace, fa balagna ajalahunna, kuma matan suka ƙare iddarsu, fala ta'dhuluhunna. Allah ya ce kar ku hana su, kar ku hana su. Al'adal, malamai suka ce shine alman'u wat tadyiq wal habas, hanawa ko kuntatawa ko riƙewa. To Allah ya ce kar ku hana waɗannan matan da aka saka, mazajen suka sake su kuma idda su ta ƙare, an yanki na azwajahunna, kar ku hana su su auri tsofaffin mazajensu. Idza taradaw bainahum bil ma'ruf, in dai sun yarjejeniya a tsakaninsu bil ma'ruf, da kyautatawa. Ta yarda ta gane kuskurenta, abinda yake mata a da take gani ya matsa mata lamba, da haka ita dai ta fita daga gidansa. To yanzu ta fita, ta je ta rasa na sabulun wanki, ta rasa kuɗin kashi, abincin ma gidansu ƙila a yi kwana 3 ba a yi ba ko sati 1 ba a yi ba. Can ko tana samu ta gurgura inda ta fito, babu kuɗin kashi, ta shiga cikin matsi na rayuwa. Sai ta gano abin da ya fi mata alkhairi fa wancan mijin da ya sake ta, duk da yana da kuskure kuma yana da tarin alkhairai masu yawa. Don haka yanzu ta koma masa shi ya fi alkhairi gare ta. Shi ma can ya gano kurakuransa, duk laifin da yake gani nata yanzu da bata nan ya gano cewa ashe zamanta gidansa akwai fa'ida gare shi. Yanzu ta tafi ta bar mai ƙananan yara, ya zai yi da su? Shi ne musu wanka, shi ne kula da zuwa makarantansu. Wata ran ƙila kuɗin kari ma sai sun isko shi a shago za su karɓa. Da duk babu wannan, sai ya gano cewa zamanta tare da yaran shi ya fi alkhairi gare shi. Wataƙila ita ke mashi wanki, ita ke mashi guga, yanzu kuma ba ta nan, ta ɓata masa rai, ya sake ta, ya kore ta, kuma bai mayar da ita ba har iddata ta ƙare. Yanzu ya gane inda ya kuskure, ta gane inda ta yi kuskure. Tana buƙatar ta koma masa, shi ma yana buƙatar matar ta dawo gare shi, amma kuma ta ƙare idda. Ga mabiɗa sun shiga layi, shi ma ya shiga layi cikin mabiɗa, domin shi ne ƙa'ida ta shari'a. To Allah ta'ala ya ce fala ta'dhuluhunna, ku auliya'ul mar'a, majibintar wannan matar, Allah ta'ala ya ce kar ku hana su, kar ku hana su matan, ku rantse da Allah, ku ce ko rantse da Allah ba ta sake komawa ga wani, kuma ita tana son abinta, kuma shi shina son ta. Allah ya ce kar ku hana su an yanki na azwajahunna, su sake auren matansu, ai mazajensu, idza taradaw bainahum bil ma'ruf, in dai sun yarjejeniya tsakaninsu, sun yarda da juna, sun fahimci juna, bil ma'ruf, da kyautatawa, cewa kurakuran da aka samu a baya, in Allah da yanzu in an sake kulla wani aure, to ba za a sake samu waɗannan kurakuran ba. To Allah ta'ala ya ce su mahaifin ita yarinyar ko mahaifin matar ko yayanninta ko ‘'yan uwanta ko waɗanda suke tsaye akan al'amuranta, to kada su hana ta ta auri wancan tsohon mijin nata. Allah ya ce kun ji, zalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce wa'azi ne fa yake muku, kar ku hana. Wa'azi ne yake yi ga duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira a cikin ku, kada ya hana ‘yar shi ko ya hana ƙaunar shi ko ya hana wata ‘yar uwar shi ta koma ma tsohon mijinta, matuƙar tana son sa yana son ta. Allah ya ce kar ku hana. Kenan alama ne na waɗanda za su yi tsaye su ce sun rantse da Allah bisa abin da wane musu ba za su sake yarda ‘yar uwarsu ta koma hannunsa ba. Alama ne na cewa ba su da cikakken imani da Allah da ranar lahira. Don haka Allah ya ce masu imani da Allah da ranar lahira su yake yi ma wa'azi cewa kada su hana matan komawa ga tsofaffin mazajensu.
To me dalili? Allah ya ce akwai abin da yake ɓoye, ku ba ku sani ba, kuma shi ya sani. Zalikum azka lakum wa athhar. Allah ya ce wannan shi yafi tsarki gare ku kuma shi yafi tsarkakewa gare ku. Wallahi in ba ku yi ba, to sai kazamta ta auku. Ba dai suna son junansu ba, ba dai ka ce ba za ta koma, kuma Allah ya ce shi yafi tsarki, to sai sun haɗu wani wuri sun yi ƙazamta. Shi Allah ya sani, ya ce ku bar su ɗin su koma su ce su yi ta bugawa yadda suka saba. Wannan shi yafi tsarki gare ku, ba za su jawo muku wani abun kunya ba. Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya san abin da ya sani akan wannan, ku ba ku sani ba. Don haka tun da shi yana sane da hikimar da yasa ya ce kada ku hana su, to kuwa Allah ku bar su in dai kun yi imani da Allah da ranar lahira. Wannan ita ce ayar. Don haka malamai suka ce wannan ayar ana magana ne akan abubuwa guda biyu a farko. Na farko, Allah yana magana ne da auliya mar'a al-mutallaqa, majibintar matar da aka saka, duna thalathi, sakin da bai kai uku ba. Domin in sakin ya kai uku, kun ga babu me, babu wani cewa ta sake zuwa ta aure shi. Wancan kisisi ne yadda ake yi ta je ta yi auren hura wuta, kun ga duk wannan ƙarya ne. Bayanai sun gabata a kai da kuma haɗarin yin wannan. To nan ana maganar sakin da ba su kai uku ba, ya yi ɗaya ya biyu kuma bai mayar da ita ba a cikin idda sai da idda ta ƙare. Da haka yanzu shi mijin da ya sake ta zai shigo cikin mabiɗa. To ita kuma ta fi son sa bisa ga sauran mabiɗan, amma saboda abubuwan da suka faru na kai da kawo, su ‘yan uwan abin yana ci musu rai. Shi yasa ake ba mata shawara cewa kada su yadda su rinka ɗaukan matsalolinsu na gida suna kai ma uwaye, saboda ita za ta huce, uwarta ba ta huce ba, saboda ta ga an ci zarafin ɗiyarta. Za ta huce, ubannanta ba su huce ba. Amma in ta bar abinta, sai dai in abin ya wuce wuri a bi hanya ta maslaha, amma duk abin da aka yi ta ɗauka ta kai gida, to za ta samu makanta matsala lokacin da take buƙatar auren, su kuma ba sa buƙatar wannan auren. Don haka shine Allah yake magana a yanzu cewa kada su uwayen, kada su ubannin su hana ta sake auren wancan tsohon mijin nata. Abu na biyu, malamai suka ce ba aure ba wannan waɗanda suke ma'aurata ba, hatta yarinyar da bata taɓa aure ba, yarinyar da bata taɓa aure ba, in tana son wane, wane yana son ta, kuma an yi screening, shi ma'abuci ɗabi'u kyakkyawa ne, ma'abuci addini, kada wani uba can ya tuma ya ce wallahi ai wane ya taɓa min abu kaza shekara 15 da suka wuce, na rantse da Allah ba zan bari a yi auren ba. To shi ma ya saba ma Allah. Waɗannan majibintan lamuranta ba dai suna son junansu ba, kuma babu abin da ya hana aure tsakaninsu. Shi yana da addini bakin gwargwaro, yana da ɗabi'u bakin gwargwaro. To kar a dibi talaucinsa, matuƙar an san bakin gwargwaro yana da abin da zai riƙe ta. Kar a kalli wani irin gida zai mata, kar a kalli wani irin lefe zai mata, duka wannan arziki na Allah ne. Don haka kada wannan ya sa waɗannan abubuwa na duniya su sa wasu su taso su ce ba za su yadda a yi auren ba. Zalikum azka lakum wa azhar. Allah fa ya ce wannan fa shi yafi tsarki gare ku, kuma shi yafi tsarkakewa gare ku. Don haka ku bar su su yi auren su tunda suna son junansu. Amma fa wannan ba shi zai sa in ta jawo wanda bai cancanta ba, wanda baya da ɗabi'u na gari ko addini, shi kuma ba shi ke sa a ce tunda tana son sa ba wai a bari ta yi. A'a, a gaya mata saboda abu kaza yana da ɗabi'u kaza ba za mu auren miki da shi ba, ki je ki samo wani na ƙwarai na kirki wanda kike so ki kawo shi, za mu auren miki da shi, za mu aurar da ke zuwa gare shi. Wannan shine abu na farko wanda wannan ayar ta ƙunsa. Abu na biyu kuma malamai suka ce wannan ya tabbatar da samun waliyi na mace, wata majibincin lamarin mace, tunda har Allah ya ce kar ku hana su, kenan dai suna da faɗa aji akan matar.
Ita duk yadda ta iya ba za ta aurar da kanta ba. In ko ta yi tsufa kamar mi, in za ta yi aure ba za ta aurar da kanta ba. Kamar da bara ma waɗannan bayanan sun gabata na abin da ya shafi sharuɗa na waliyi wanda yake majibincin mace. To su ɗin ne Allah yake magana da su kenan. Wannan ya nuna mana ko yarinya ce ko ruwa ce, to ana neman ta wa take so, sannan a kalli halayensa da ɗabi'unsa da addininsa. Wannan ayar tana da sababin nuzul, sanadiyar saukanta. Abinda sanadiyar saukanta, kamar yadda ya zo cewa akwai wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kira Ma'aqilu bin Yasar. Sunansa Ma'aqilu bin Yasar. Abinda yake cewa zawwajtu ukhtan li min rajulin, na aurar da wata ‘yar uwata, ƙanwashi, aurar da ita ga wani mutum. Faɗallaƙaha, sai wannan mutumin sai ya sake ta. Kuma auren zumunta ne aka yi, saboda shi Ma'aqil ɗin wanda ya aurar ɗan baffansa ne, ɗan baffansa ne, sai ya aurar masa da ƙaunarsa. An je ana zaune sai ya sake ta. Hatta idan qaddat iddatuha, sai da iddata ta ƙare, sai ya zo ya sake shiga cikin mabiɗa yana neman ta aure. Sai Ma'aƙilu ya ce, faƙultu lahu, sai na ce masa, zawwajtuka wa farrashtuka wa akramtuka faɗallaktaha, na auren ma da ƙanwata, na darajanta ka, na girmama ka, na mata duk abin da ya dace a yi mata, amma ka je ka sake ta. Thumma ji'ta tukhtibuha, sannan ka zo kuma takhtubuha, kana neman ta aure. Yace la wallahi la ta'udu ilayka abadan, ya ce na rantse da Allah ba za ta koma gare ka ba har abada. Kuma shi sahabi Maqil bin Yasar ya ce wa kana rajulan la ba'sa bihi, ya ce kuma wallahi mijin mutum ne dai wanda yake ba laifi a kansa, amma dai matsala ta shiga ne, amma dai mutumin kirki ne. Yace wa kanatil mar'atu turidu an tarji'a ilaihi, matar tana son ta koma masa. Sai Allah ya saukar da wannan ayar. Allah ya ce fala ta'dhuluhunna, kar ku hana su. Sai Maƙilu ɗan Yasar sai ya ce al'ana af'alu ya Rasulullah, yanzu yanzu nan zan je in kulla aure tsakanin su ya manzon Allah. Fa zawwajaha iyahu, ya je auren mata, ya aurar da ita gare shi. A wata riwaya ana karanta masa wannan ayar sai ya ce sam'an wa ta'atan li rabbi, ya ce saurare da biyayya ga Ubangiji na, an gama ya Ubangiji, zan je in kulla mata aure. Aka wuce wurin. Da haka mun ji umarni wanda yake cikin wannan ayar na ƙoƙarin aurar da mace zuwa ga wanda take so, matuƙar yana da addini, yana da ɗabi'u na gari. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. In wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo neman aure, ku auren masa. Illa taf'alu, in ba ku aikata ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Manzo Allah ya ce fitina za ta kasance a cikin ƙasa da kuma barna mai faɗi, za ka yi kuka da idanunka. Da haka ku yi haƙuri, duk abin da kuke ji ku yi haƙuri ku aurar da su, matuƙar wasu abubuwa ba su shigo ba da suka saba ma addini, ko ba ya da lafiya wanda yake hana a yi aure, ko ba ta da lafiya wanda yake hana a yi aure, da makamantan waɗannan abubuwan waɗanda malamai suka yi bayani, waɗanda suna iya hana kai ka aurar da karima taka, ka aurar da ɗiyarka zuwa gare shi. In babu su, to kada wani abu na duniya ko na zamantakewa, ai wannan mun taɓa saɓani na fati kaza lokacin, ai haddace min mutunci yayi komi, in wannan abun ya wuce, to duk abin da ya wuce ya wuce. Allah shi gafarta mana. Sai Allah ya ci gaba da cewa
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
A wannan ayar kuma Ubangiji ta'ala yana bayani ne kan hukunce-hukuncen shayarwa ga matar da aka saka tana da ƙaramin yaro wanda ake shayarwa, ko matar da take ma ƙarƙashin mijinta ba sakinta aka yi ba. To sai Ubangiji ta'ala ya ce walwalidatu, mahaifa, uwaye mata waɗanda suka haifi ‘ya'ya su ne alwalidatu, jam'i ne na walida, aillati waladna wa hunnal ummahat, waɗanda suka haihu su ne uwaye. Allah ya ce yurdi'na auladahunna, su shayar da ‘ya'yansu haulaini kamilaini, shekaru 2 cikakku. Yurdi'na auladahunna, malamai suka ce khabar ne, labari ne, amma ma'anarsa umarni. Liyurdi'na auladahunna haulaini kamilain, su shayar da ‘ya'yansu shekara 2 cikakku. Sai Allah ya ce liman arada an yutimma rada'a, ga wanda ya nufin cika shayarwa. Kenan maximum lokaci na shayarwa shine shekara 2. Kada a shayar da yaro sama ga shekara 2. In ma an shayar da shi, duk abin da yake sama ga shekara 2 ɗin to ba abin la'akari ba ne. Kuma wasu malamai suka ce wannan nonon ma zai iya cutar da shi. Amma lokaci mafi cika shine shekara 2 ga wanda ya nufin ya cika shayarwa. Wa alal mauludi lahu, sai Allah ya ce ga wanda aka haifan ma, shi wa kenan? Uba. Lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wa alal maulud, wanda aka haifan ma, ciyar da matar da yaron, da tufatar da matar da yaron, da kyautatawa gwargwadon ƙarfinsa, duka yana ga shi uba. Nan malamai suka ce tunnan mu fahimci abu biyu. Abu na farko, uwaye mata aka kira su da alwalidatu, masu haihuwa. Amma a nan shi uba ba a kira shi da alwalidu ba, mai haihuwa, sai aka kira shi almauludu lahu, wanda aka haifan ma, don a gano fifikon uwa akan shi uba. Kamar da ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi ya tambaye shi, man ahaqqun nasi bi husni sahabati, waye ya fi cancanta cikin mutane, ya fi haƙƙe cikin mutane da kyautata zamantakewa na da shi, da kyautatawa na zuwa gare shi? Manzo Allah ya ce mahaifiyarka, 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 sannan ya ce mahaifinka. Saboda mi ita mahaifiya take da wannan? Ita ce alwalida, ita ce ta yi ɗawainiya na haihuwa. Shi uba duk irin abin da ya kashe, duk irin abin da ya kashe na ɗawainiyar yaro, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, amma dai wancan wahalar na jiki na ɗaukan ciki da naƙuda ya fi wancan wahalar na shi abin da ya spend, abin da ya kashe na kuɗi. Amma kuma saboda adalcin shari'a, yanzu ita mahaifiya alwalida an ce ita ce tafi cancanta a fara gabatarwa wurin kyautata mata. To amma shi kuma uba, shi kuma ya fi ƙarfi wurin tasarrufi da dukiyar ɗansa fiye da uwa. Saboda ita ‘yan akwai dama, ai babu wani ga duk abin da take buƙata dole na kai mata. Shi ko nan kila shina da buƙatar nashi, eh, dole ne kai mashi. Shina da na matarsa, dole ne kai mashi. Kila shina da wasu mata da wasu ‘yan uwa. Don haka shina da ƙarfi a cikin dukiyar ɗansa fiye da ƙarfin da ita kuma uwa take da shi a cikin dukiyar ɗanta. Amma a gurin kyautatawa mahaifiyar tana gaba. Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka haifan ma ɗa, ya saki matar amma ta tafi da yaro ƙarami ko ta tafi da ciki, to cikin za a ci gaba da kula da shi da ciyar da mahaifiyar saboda cikin da take ɗauke da shi. In ta haihu, za a ci gaba da kula da ita, cimakarta Da kuma tufatar da ita bil ma'rufi, da kyautatawa. Saboda yanzu suturar da take da ita can, yaron zai taimaka gurin lalata wannan suturar. Da haka shi uban da ya sake ya taimaka gurin yi mata sutura. Ci maka in bata ci ba, yaron ba zai samu nonon kirki ya sha ba. To nan ma aka ɗora masa ya ciyar da ita, saboda in ta ci mai kyau ta ba yaron nono mai kyau, da haka ya yi tashi mai kyau. Lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ya ce la tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a tilasta rayuwa sai abin da take iyawa. A wannan gurin ba a kaddarta cewa dole ga abin da shi zai bayar ba, ba a yi wannan ba. Ubangiji ta'ala ya faɗa a suratul talaqi ya ce
فإذا لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
liyunfiq dhu sa'at. Allah ta'ala ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, ma'abuci yalwa ya ciyar daga yalwarsa. Wanda yake da yalwa ya ciyar da matar saboda ɗan nasa daga cikin yalwarsa. Wa man qudira alaihi rizqu, wanda aka kuntata ma arzikinsa, shi ma mabukaci ne, falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar daga abin da Ubangiji ta'ala ya bashi. Shi yasa abubuwan da kotuna suke yi akwai buƙatar updating ɗin waɗannan abubuwan. Wataƙila za ka ji abubuwan da suke ci a bayar bai taka kara ya karya ba, bai iya ciyar da mace na wuni ɗaya, ballantana na wata ɗaya. Kuma ƙila wannan abin tun shekaru sama ga 20 da shi ne ake amfani, ba yi updating ɗinsa ba. Allah ta'ala ya ce la tukallafu nafsun illa wus'aha a nan, can kuma la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai ɗora wa rayuwa ta aikata wani aiki sai abin da Ubangiji ta'ala ya bata iko akai. Sai ja'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah ya ce Allah zai sanya sauƙi bayan tsanani. Ko ana cikin tsanani, ku yi haƙuri, Allah zai kawo sauƙi. Ita ta ji tsoron Allah, in cikin tsanani yake ta yi haƙuri da talaucin, Allah zai kawo sauƙi. Ubangiji ta'ala ya ce la tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun biwaladiha. Allah ya ce kar a cutar da mahaifiya biwaladiha, da ɗanta, sanadiyar ɗanta, sai a hana ta shayar da shi. Gashi sabon goyo, wai saboda ya sake ta ya ce sai an je an anso masa ɗansa. Za a cutar da wannan matar. To Allah ya ce kada a cutar da ita bisa ga ɗanta. Sa'an nan ko kuma watakila ita da kanta ce za ta jawo sanadiyar cutarwar gare shi, ƙila ta nemi sama ga abin da yake wajibi gare ta, sama ga abin da ya kamata a bata, sai ce ma ba zai yi ba. Don haka da ƙarshe wannan ɗan sai ya zo ya cutu. Allah ya ce wala mauludun lahu, haka ma wanda aka haifan ma ɗan shi uba, kada a cutar da shi bi waladihi, kada a cutar da shi da ɗan shi. A addini la darara wala dirar, babu cuta babu cutarwa. Don haka waɗannan ɓangarorin biyu duka Allah ya ce kada a cutar da su. Wa alal warithi mithlu dhalik, Allah ta'ala ya ce wanda yake magaji mai gado shi ma kwatankwacin haka, wanda yake gadon wancan, to in baya nan, wannan matar da ya kamata a ciyar ko a tufatar, wanda yake gadonsa shi ma ya aiwatar da irin wannan abun, aje a kai ma wannan matar, tunda zai iya cin gadonsa. To haka kuma yanzu lalurar da ya bari na ɗansa wanda ake shayarwa, shi ma zai iya faɗawa zuwa gare shi. Shine mai gado na wanda aka haifan ma yana da kwatankwacin abin da yake kan mahaifinsa, watan ɗiyan shi wanda aka haifan ma su kula da tufatarwa da shayarwa ga ita matar da za ta shaya musu da ƙaninsu in an rasa uba. Kuma shi wannan jaririn ba a bar masa gado ba, to wajibi ne ga su ‘yan uwansa su ɗauki nauyin ciyar da wannan matar domin kula da wannan ƙanin nasu, tunda mahaifinsu baya nan. Wasu malamai suka ƙara bayani a wannan gurin, suka ce wannan gurin wa alwarisi mithlu zalik ya nuna Cikin ‘yan uwa in Allah ya azurta wani, sauran kuma ba a ba su ba, Allah bai azurta su ba, kuma ba kwanci suka yi ba, sun nema sun nema ba su samu ba, to wajibi ne akan shi wannan ɗan uwan ya ciyar da su waɗannan ‘yan uwan nashi, saboda wa alal warithi mithlu zalik. Wasu malamai sun yi istinbadin wannan cewa a cikin family yan Allah ya darajanta wani ya fifita shi, to yayi iya bakin nashi ƙoƙari, su kuma ‘yan uwan su kuma kar su kwanta a kansa. Duniya in ba kai ba, ba wanda ke iya ɗaukan nauyinka da familinka. Da haka karkace tunda akwai wani ɗan uwanmu mai arziki, kai ma shi kenan, shi yana cin yana wahala, kai ko ka kwanta, sai dai ya kawo ka ci. Shi ko kar ya ce a'a, ai shi tunda shi yake wahala babu ruwansa da ƴan uwansa. Ba a wannan. Wataran wasu sahabbai biyu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ɗaya yakan je kasuwa, ɗaya kuma yakan je makaranta. Kawai sai wanda ke zuwa kasuwa shi yake ɗaukan nauyin mai zuwa makaranta. Sai ga ya masa wayo, ya za a yi shi ya je ya wahala a kasuwa ya zo da abinci kuma su ci tare, a ce shi ke ɗaukan nauyinsa? Ya ce ba zai sake ba. Ya kai koke wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya yi ta masa faɗa, ya ce inna ma turzaquna bi du'afaikum, ai ana kuna samun arziki ne sanadiyar taimaka ma masu rauninku. Inna ma turzaquna wa tunsaruna bi du'afaikum, sanadiyar wannan taimakon da kuke yi ma masu rauni, shi yasa Allah yake taimakon ku kuma yake azabta ku. Ranar da kace babu ruwanka da ƴan uwanka, kai ko wasu ƙofofi na arziki daga ranar sun kulle. Dama wakilta ka Allah yi, ya baka naka da nasu duka biyo ta fannin ka saboda ka samu falalar ciyar da su. To yanzu kace ba za ka yi ba, to ka yi laifi, sa'annan kuma za a toshe ma wasu daga cikin ƙofofi. Wa alal warith mithlu dhalik. Allah ta'ala ya ce fa in arada fisalan an taradin minhuma, to idan suka yi nufin yaye da ita matar, ko tana ƙarƙashin miji ko ya sake ta, yaron da yake tsakaninsu lokaci yayi ana son a yaye shi, ita ba ta da damar kawai ta bugi iska ta ce ta yaye yaron. Shi bai da dama shi uba ya bugi iska ya ce ga lokacin da yake son dole dole sai an yaye yaron. Ba a yi, sai dai su yi shawara tsakaninsu. Allah ya ce fa in arada fisalan an taradin minhuma, idan suka yi nufin yaye akan yarjejeniya minhuma daga gare su, ya yarda lokaci kaza za a yaye yaron, mahaifiyar yaron ta yarda lokaci kaza za a yaye shi, wata shawarin kuma da shawara, kuma da shawara, sun yi shawara tsakaninsu ga lokacin da ake son a yaye yaron, fala junaha alaihim, Allah ya ce to babu laifi a kansu. Duk ranar da suka tsayar sai a yaye wannan yaron ko a yaye wannan yarinyar. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, Allah ya ce idan kuka yi nufin kuma an tastardi'u auladakum, ku nemi shayar da ‘ya'yanku, waton waɗanda za su shayar muku da waɗannan ‘ya'yan naku, kuka nema ku da kanku. Bayan can an ce in sun yarjejeniya sun yi shawara a tsakaninsu ba laifi, to nan kuma sai Allah ya ce idan kuka yi nufi, waton annal walidati yurdi'na auladahunna, su waɗannan da suke uwaye da aka ce su shayar da ‘ya'yansu, to idan su ubanne suka nemi wasu masu shayarwa na daban waɗanda suke son su sha musu da ɗiyansu, Allah ya ce to fala junaha alaikum, babu laifi akan ku. Kaga yanzu kai kuɗin nan da kake bata baka iya bata matar da ka saka, to sai ka je ka nemo wata uwa, wata mata mai shawara ta shayar ma ɗanka. Ai haka Ubangiji ta'ala ya faɗa ko a suratu Talaq da ya ce askinuhunna min haythu sakantum.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
A tsakiyar wannan ayar Allah ya ce wa in kunna ulati hamlin, in matan da kuka saka suna da ciki, fa anfiqu alaihinna, ku ciyar da su, hatta yad'ana hamlahunna, har sai sun sauke ciki. Sai ce mi? Fa in arda'ana lakum fatuhunna ujurahunna, in za su shayar muku da ƴaƴanku bayan sun haihu, Allah ya ce to ku biya su jingarsu na shayarwa. Wa atamiru bainakum bi ma'ruf, ku yi shawara tsakaninku, kai uba da ita uwar yaron, ku yi shawara tsakaninku bi ma'rufin, da kyautatawa. Ga abin da zan baki a kowane wata. Wa in ta'asartum, in aka samu abin ya gagara, tace bata yadda ba, ya ce abin da take son ya bayar shi ko ba zai iya bayarwa ba, fasa turdi'u lahu ukra, ya je ya nemo wata mace ta daban ta sha masa da ƴaƴansa ko ta sha masa da ɗansa, ba laifi ba ne. Wannan ana maganar lokacin da ba sa tare, tana gidansu, ya sake ta, to sai ya je ya nemo wadda za ta shayar. Amma ita in tana son shayarwa, bai da damar ya ce zai fisge yaron daga gare ta ya je ya nemo wata mata ta sha masa da ɗansa. Ita ce ta fi cancanta da wannan. Sai in yarjejeniyar ta gagara ne tsakaninsu, shine fasa turdi'u lahu ukra. To wa in aradtum an tastardi'u auladakum fala junaha alaikum. Allah ya ce to wannan babu laifi, babu zunubi akan ku, matuƙar abun ba zai jawo cutarwa zuwa ga mahaifiyar ba. Idza sallamtum, matuƙar kun miƙa masu waɗannan uwayen yaran, ma ataitum bil ma'ruf, abin da kuka sanya musu na jinga na abin da suka riga suka shayar, kun ba su abin su da kyautatawa gwargwadon abin da yake shari'a da al'adar mutane, kun ba su, to shikenan yanzu nan gaba baka iyawa ka je ka nemo wata mahaifiya, wata uwa wadda za ta shayar ma da ɗanka. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu anna Allah bima ta'maluna basir, kuma ku sani Allah mai gani ne ga duk abin da kuke aikatawa. Ƙarƙashin wannan ayar, kafin 'yan mintukan da suka rage su cika, lokacin da Ubangiji ta'ala yi magana alwalidatu yurdi'na auladahunna, malamai suka ce wannan ya nuna uwaye su rinka shayar da 'ya'yansu shine abin da yake shari'a, kuma shine abin da yake da amfani gare su. A can da farko Turawa sun ce ba a so, uwayen za su wahala, kada a rinka ba su nonon uwaye, amma yanzu sun binciko sun gano cewa wannan nonon na mahaifin ne shine mafifici zuwa gare su. In ka samu Tawdihul Ahkam na Sheikh Bassam wanda ya sharha na Bulughul Maram, ya ka kusan abubuwa guda 10 na amfanin da ‘ya'ya suke samu idan uwayensu sun shayar da su. Daga ciki dai wannan nonon da za su shayar tsararre ne daga gurin Ubangiji. Allah ya tsara shi, ba irin wani kowace madara ce a duniya ba. Kowace madara da aka fitar akwai wasu ƙwayoyin cuta a ciki, amma banda wannan nonon na mahaifiya babu wani ƙwayar cuta a ciki, sai dai in wani rashin lafiya ya shigo ta, amma asalan in ana lafiya lau to babu wata ƙwayar cuta a ciki, kuma kai tsaye ne yake fita daga gare ta zuwa cikinsa, babu wani abun da za a je, babu wani chemical wanda aka sa mashi. Sa'an nan kuma wannan nonon na mahaifiya suka ce duk wani abun sinadari da ake buƙata, yaro yake buƙata, akwai shi a ciki. Suka ce kuma abin da aka gano, Allah yana kule da wannan ruwan nonon. Saɓanin in madara ce ake ba yaro, in madara ce ake bashi, wadda aka bashi yau ita ce za a bashi gobe. Shi kuma Allah ya san da yaron ya ƙara wuni ɗaya, yana da buƙatar a ƙara masa wani sinadari cikin nonon sama ga na jiya, wanda ku ba ku san da wannan ba. In yayi wata ɗaya, Allah zai ƙara masa. In ana cikin yanayi na zafi, Allah zai ɗumama nonon. In ana cikin yanayi na sanyi, in ana cikin yanayi na sanyi, za a ɗumama nonon. In ana cikin yanayi na zafi, za a sanyaya mashi wannan nonon. Da haka wannan tsari ne na Ubangiji wanda ya yi akan wannan. Shi yasa suka ce sun gano yana da bambanci. Sa'an nan kuma matar da ta shayar da yaron za a samu tausayi a tsakaninsu, saboda ita ce ke shayar da shi. Zai ji a jikinsa ita ce mahaifiyarsa, za ta ji a jikinta ita ce, zai ji a jikinsa cewa ita ce mahaifiyarsa, za ta ji a jikinta cewa shi ɗanta ne. Za a samu wannan tausayin na uwa da ɗa a tsakaninsu, saɓanin idan wani nono ne na daban ake bayarwa.
Wannan yana daga cikin bayanai waɗanda malamai suka yi na nuna muhimmanci. Shi yasa nan Ubangiji ta alaita alwalidatu yurdi'na auladahunna, su ke shayar da ko su shayar da ƴaƴansu tsawon shekara 2. To matsalar take, shin ya halatta iyaye kafin shekara 2? Malamai suka ce ya halatta. Ai nan Allah ya ce liman arada an yutimma rada'a, wanda ya nufi ya cika shayarwa. To wanda bai nufi ba kuma, in ya shayar matuƙar watannin ko shekarun ba za su cutar da yaron ba. In za su cutar da shi aka cire shi daga nono, bai halatta ba ku cutar da shi. Al'allama Ibn al-Qayyim a littafinsa Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud ya ce akwai kuskure da mata da uwaye da kuma ubanne ke yi wurin yayi. Shi abin da yake cewa ba a yayin yaro kidis ko a sa ma yaro lokacin da za a yaye shi, a ce ai kaza ga watan kaza zan yaye yaro, lokacin na yi kawai sai a cire shi daga nono. Ibn Qayyim ya ce kuskure ne. Ya za a yi? Yace sai dai a rinka bin sa a hankali, kuma in an yadda ya ce uwaye ba za su wahala ba. Yace in ana bashi nono sau 5 a wuni, a koma sau 4, sai abin ya biye ga jikinsa a dawo sau 3, sai abin ya biye ga jikinsa har a koma sau 1, har ana yi ana ɗaukewa, yana samun damuwa har ya saba, har lokacin da duk aka ɗauke ba sai an ɗauki yaro an kai shi yayi ko ina ba, ba zai wahalar da mahaifiyarsa ba. Amma ya ce kai tsaye a cire shi daga nono, ya ce wannan mugunta ne, kuma bai dace a yi wannan ba. Don haka shi ma wannan masu yaye sai su kiyaye. Lokaci yayi. Don haka wannan a taƙaice ita ce aya, kuma Allah ya cika ta da cewa ku ji tsoron Allah game da shayarwa, game da haƙƙin matan da ke shayarwa. In suna tare da ku, ku sani fa suna da buƙatar abubuwa wanda zai ƙara gyara musu sinadaran da za su ba yaron. Da haka don Allah ɗan abu mai daɗi daɗi duka a rinka kula da shi, mai gina jiki duka a kula da shi gare su. Allah ya ce ku ji tsoron Allah kuma ku sani Allah ta'ala mai gani ne ga duk abin da kuke aikatawa. Allah shi gafarta mana. In Allah yadda gobe adi za mu tashi akai hukunce hukuncen mata masu takaba ne. Ubangiji ta'ala ya gafarta mana. Fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la.